Kotun ɗaukaka ƙara a Abuja ta tsayar da gobe Juma'a domin yanke hukunci akan zaɓen gwamnan Kano. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya sun janye daga yajin aikin da suka shiga bayan sanya sharuɗa ga gwamnati. Wata gobara ta ƙone gidaje sama da 1,000 yayin da yara biyu suka mutu a sansanin 'yan gudun hijira. Mutane 26 ne suka mutu yayin da aka garzaya da wasu sama da 50 zuwa asibiti bayan tashin gobara wadda ta ƙone wani gini a ƙasar China. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Yau Alhamis 2 ga watan Jumada Ula shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 16 ga watan Nuwamban shekarar 2023. Da farko kanan labaran kuka kalla, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe. Kotun ɗaukaka ƙara a Abuja ta sanya ranar Juma'a 17 ga watan Nuwamban shekarar 2023 domin yanke hukunci akan zaɓen gwamnan Kano. Kotun ta tsayar da ranar bayan zaman tare da bibiya akan shari'ar da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan Kano ta yanke, wadda ta tabbatar da nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin halastaccen gwamnan Kano. Sai dai daga bisani jam'iyyar NNPP da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf sun ƙalubalanci hukuncin wanda suka ɗaukaka ƙara. Kotun sauraron ƙarar zaɓen gwamnan ta soke ƙuri'u sama da 160,000 wanda ta ce ba su halasta ba. A zaman da kotun ɗaukaka ƙara ta yi a makon jiya, ta yi duba akan shari'ar da kuma ƙorafin da jam'iyyar NNPP suka shigar. Sannan ta tsayar da gobe Juma'a domin yanke hukunci akan shari'ar. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago a Najeriya sun ce babu wani umarni da suka samu daga kotu kan dakatarwa daga fara yajin aikin da suka shiga ranar Talata. Shugaban ƙungiyar TUC Festus Osifo shine ya bayyana haka yayin wata tattaunawa da gidan talabijin na Channels. Osifo ya ce ko a jiya Laraba da suke tattaunawar babu wani umarni da suka samu daga kotu kan dakatarwa daga tafiya yajin aikin da suka shiga. Sannan babu wata hujja da suke da ita da take nuna umarnin haka daga kotu. Ƙungiyoyin sun fara yajin aiki ne ranar Talata sakamakon cin zarafin shugaban ƙwadago na NLC a jihar Imo. Ma'aikatan da ofisoshin gwamnati ciki har da majalisar dokoki sun ƙauracewa zuwa aiki domin biyayya ga yajin aikin. Ƙungiyoyin sun zargi gwamnatin Imo da haɗa kai da kwamishinan 'yan sanda wajen cin zarafin shugaban NLC Joe Ajaero a jihar Imo. A wani labarin kuma, ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun janye daga yajin aikin da suka fara ranar Talata. Hakan ya biyo bayan wani zama da suka yi da ministan ƙwadago da mashawarcin shugaban ƙasa kan sha'anin tsaro Nuhu Ribadu a ranar Laraba. Sai dai sun shiga wato sun gindaya wasu sharuɗa kafin amincewa daga janyewa daga yajin aikin. Daga cikin sharuɗan da suka sanya har da korar wani jami'in gwamnatin Imo da hukunta shi da kuma kama wasu mutane. Kafin tafiya yajin aikin, sai da ƙungiyoyin suka buƙaci a cire kwamishinan 'yan sandan jihar Imo da suke zargin an haɗa kai da shi wajen cin zarafin shugaban NLC. Ƙungiyar ta zargi 'yan sanda da kama tare da tsare Joe Ajaero ba ta bisa ƙa'ida ba. Sai dai jami'an 'yan sanda a jihar sun ce sun ɗauke shi ne domin tseratar da rayuwarsa bayan farmakin da aka kai masa. Yajin aikin dai ya kawo ƙarshe bayan da ƙungiyar ta miƙa buƙatunta gabanin janyewa daga yajin aikin. Sannan mashawarcin shugaban ƙasar Najeriya kan sha'anin tsaro Nuhu Ribadu ya baiwa 'yan ƙungiyar haƙuri tare da shan alwashin cika musu muradansu. Masu kallon mu, kada ku manta labarai kuke kallo daga nan wato kafar yada labarai ta Matashiya TV a shafinmu na YouTube. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, Instagram, TikTok duka a Matashiya TV ko Twitter @mmatashiya. Kuna da damar bibiya ko kuma wato ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ko kuma bayyana ra'ayinku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo, sai ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar kama wasu da ake zargi 'yan bindiga ne tare da yi musu safarar makamai.
Mataimakin daraktan yaɗa labarai na hukumar, Laftanar Kanal Musa Yahaya, shine ya tabbatar da haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce a ƙoƙarin ganin sun shafe ayyukan 'yan bindiga a Kaduna baki ɗaya, sun kama masu yi musu safarar makamai. Jami'an sun kama wato sun kuma kama sun kuma wato sun kama masu kaiwa 'yan bindigan makamai bayan yi musu kwanton ɓauna a tsakanin ƙananan hukumomin Kajuru da Cikun a Kaduna. Sannan sun ƙwato makamai masu hatsarin gaske daga wajensu. Ya ƙara da cewa sun samu damar kashe guda cikin 'yan bindigan, yayin da suka ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda da kuma sauran harsashi da dama. Sanarwar ta ce babban kwamandan shiya ta ɗaya na rundunar sojin Najeriya a Kaduna ya yaba wa jami'an tare da ƙarfafa su wajen ci gaba da aikin daƙile 'yan bindiga baki ɗaya. Wata gobara da ta faru a sansanin 'yan gudun hijira ta yi sanadiyar ƙone gidaje 1,113, sannan yara biyu suka rasu. Gobarar da ta fara a sansanin 'yan gudun hijiran a jihar Borno kuma ta shafe fiye da awa guda tana ci. Babban darakta a hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar, Dr. Barkindo Muhammad, ya bai tabbatar da haka yayin da ya ziyarci sansanin da ke Muna Alam, wato Alamdari, a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Ya ce wutar ta fara ne tun ƙarfe 6 na asubahi kuma ta shafe fiye da awa guda kafin hukumar kashe gobara ta samu damar kashe ta. Sannan jami'ai da dama sun bayar da gudunmawarsu wajen daƙile gobarar. Ya ce zuwa yanzu dai sun bayar da buhunhunan shinkafa 500 da wasu kayan amfanin yau da kullum domin bayar da agajin gaggawa ga waɗanda al'amarin ya shafa. Daga ƙasar China ma, akalla mutane 26 ne suka mutu yayin da aka garzaya da wasu da dama zuwa asibiti bayan da wani gini ya kama da wuta. Al'amarin ya faru a wato a sanyin safiyar jiya Laraba da misalin ƙarfe 6:50 a wani gini mallakin Yonglu Coal da ke birnin Luliang a ƙasar China. Kamfanin dillancin labarai na China Xinhua ya tabbatar da mutuwar mutanen. Xinhua, wato kamfanin dillancin labarai na China Xinhua, ya tabbatar da mutuwar mutanen. A wani bidiyo da na'urar naɗar bayanai ta ɗauka, an gano mutane 63 yayin da aka garzaya da mutane 51 zuwa asibiti. Sai dai babu wani rahoto da ke nuni da cewar ko wasu sun mutu bayan an kai su asibitin. Bayan tashin wutar an gaza shawo kanta kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Sannan kamfanin ya tabbatar da faruwar haka. Duka duka labaran kenan a madadin dukkanin abokanan aiki, Masuda Abdullahi, Anas Muhammad Sani, Amina Tahir Muhammad, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.